Kamfanin man fetur a Najeriya NNPC ya fara siyar da man a farashi sama da 400 zuwa 537 na kowace lita ɗaya. Tsohon mai taimakawa shugaban ƙasa shawara kan kafafen yaɗa labarai ya samu aiki bayan ƙasa da mako guda da sauka daga gwamnati. Sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sanya dokar ta ɓaci game da ƙarancin ruwan famfo da ake fama da shi a jihar. Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya ce ya soke naɗin manyan sakatarori 23 da manyan daraktoci 15 wanda gwamnatin baya ta yi. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, za ku labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa. A yau muna Laraba 11 ga watan Zulƙida shekara ta 1444 bayan jefen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Mayu shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanin labaran ƙwalla, yanzu kuma sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafa da su. Kamfanin mai na NNPC a Najeriya ya fara siyar da mai a farashin da ya ƙaru bayan da gwamnatin tarayya ta cire tallafin. Manema labarai sun rawaito cewa a safiyar yau Laraba 31 ga watan Mayu, kamfanin NNPC ya sauya farashin man fetur zuwa 537 kan kowace lita ɗaya a Abuja. Binciken da suka yi ya nuna cewa makamancin haka ne ya faru a jihar Legas, inda gidan mai mallakin kamfanin NNPC a titin Ota Abule Egba ya fara siyar da lita mai akan 488. Haka zalika a gidan man NNPC Mega Station da ke tashar motocin Legas ta Fatakwal, babban birnin jihar Rivers, lita ta koma kan farashin 511 da safiyar Laraba. A jihar Filato dai da ke shiyar arewa ta tsakiya a Najeriya, farashin litar mai ya koma 537 a gidajen mai mallakin kamfanin NNPC Limited. Kamfanin NNPC ne kaɗai ke samar da man fetur a Najeriya a halin yanzu, kuma ana tsammanin sauran 'yan kasuwar mai za su bi sawu su ma su koma sabon farashi a yau. Kotun masana'antu ta ƙasa da ke jihar Kano ta ba da umarnin a maida Muhyi Magaji Rimin Gado a matsayin shugaban hukumar yaƙi da rashawa PCACC ta jihar Kano ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamnatin jihar Kano ta majalisar jihar ne suka shigar da ƙarar Muhyi da neman kotun da ta sauke shi daga matsayinsa. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Ebeye David Esemo ya ce ba a yi wa wanda ke ƙarar adalci a sauraron ƙarar ba, kuma majalisar jihar ba ta da hurumin korar shi a matsayinsa. Ya ƙara da cewa majalisar ta ba da wannan ƙarfin ikon ba tare da yin adalci ga kowace ɓangare a sauraron ƙarar ba. Mai shari'an ya ce an sallami Muhyi daga muƙaminsa ta hanyar da bata dace ba, don haka batun kotu ta ba da umarnin mayar da shi muƙaminsa ba tare da ɓata lokaci ba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an dakatar da Muhyi daga muƙaminsa kafin daga baya tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar ya sallame shi gaba ɗaya a muƙamin nasa. Tsohon gwamna Ganduje ya cire shi ne a muƙamin nasa bayan da majalisar jihar ta bankaɗo cewa akwai zarge-zarge da ƙorafi da dama da ake tuhumarsa a kansu. Muhyi a nasa ɓangaren ya faɗa wa 'yan jaridu cewa tsohuwar gwamnatin Ganduje ta cire shi ne a muƙaminsa saboda yana binciken wata badakala da manyan ayyuka da ya shafi iyalan gwamna. A nan kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ayyana dokar ta ɓaci kan matsalar ƙarancin ruwan famfo a jihar. Gwamnan ya bayar da wa'adin mako guda ga hukumar ruwa ta jihar Kano da su miƙa buƙatunsu tare da kawo ƙarshen matsalar ƙarancin ruwa da ake fama da shi a jihar. Abba Kabir ya bayyana haka ne a lokacin da ya ziyarci cibiyar kula da ruwa ta Challawa a yammacin ranar Talata. Ya ce wannan na daga cikin matakan da gwamnatinsa za ta mayar da hankali wajen daƙile matsalar ƙarancin ruwan a faɗin na jihar. A yayin ziyarar, gwamnan ya nuna rashin jin daɗi kan yanayin da ya samu kayan aiki a cibiyar kula da ruwan, inda ya ce a nan ba da jimawa ba batun ƙarancin ruwan zai zama tarihi a jihar Kano. Gwamnan ya ce gwamnatin jihar za ta ci Yi alƙawuran da ta ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe, don haka ya buƙaci mazauna Kano da su ba shi haɗin kai. Da yake barin haske ga gwamna, Darakta na cibiyar ruwa ta Challawa, Saƙabu Lawal, ya bayyana cewa injiniyan bututun ruwan guda biyu ne kawai a cikin shida suke aiki. Inda za a iya tunawa, batun ƙarancin ruwan sha a jihar bai tsaya iya cikin ƙwaryar Kano ba, matsalar ta fantsama har zuwa karkara. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku kira mu don ya bayyana mana ra'ayoyinku ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To, bara mu karɓi wannan saƙon talla. Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi, wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography, har ma da mara motsi, wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi, za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi, wato photography, za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal a ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayyana cewa masu ƙananan sana'o'i ba za su biya haraji ba da za a fara karɓa a watan Yuni mai kamawa. Gwamnan ya bayyana cewa masu ƙananan sana'o'i waɗanda ba za su biya harajin ba su ne waɗanda kuɗin shiga da suke samu ya gaza ₦30,000. Ya ƙara da cewa karɓar harajin a wurin irin wannan mutane rashin adalci ne saboda yanayin yadda rayuwa ta yi tsada. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa gwamnan bai faɗi wani tsari da yadda gwamnatin za ta gane masu ƙananan sana'o'i da ke magana a kansu ba. Abba Kabir Yusuf ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta samar da kyakkyawan yanayi da kuma samar da jari don ƙananan masana'antun jihar don bunƙasa tattalin arziki. A cewarsa, za su dawo da bankunan ba da rance guda 37 da gwamnatin Kwankwaso ta ƙirƙira don haɓaka harkokin kasuwanci, waɗanda bankuna su ne gwamnatin tsohon Gwamna Ganduje ta bar su suka zube, don samun damar siyar da su ga abokanansu da 'yan uwansu. Tsohon mai bawa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara na musamman kan yaɗa labarai, Femi Adesina, ya samu aiki kwanaki kaɗan bayan sauka daga mulki. Manema labarai sun rawaito cewa tsohon kakakin Buharin zai fara aiki a matsayin mataimakin shugaban kamfanin jaridar The Sun daga ranar 1 ga watan Satumba na shekarar 2023. Adesina ya riƙe muƙamin shugaban marubutan jaridar The Sun kafin daga bisani tsohon shugaban ƙasa Buhari ya naɗa shi a matsayin mai magana da yawunsa. Jaridar Punch ta rawaito cewa Mr. Adesina na da kansa ya tabbatar da samun wannan aiki a wata hira da ya yi a ranar Talata. A cewar Adesina, bayan Buhari ya naɗa shi muƙami, ya yi niyyar murabus daga aikin jaridar The Sun, amma Sanata Kalu ya ba shi shawarar kar ya yi kuskuren yin murabus. Ya ce wannan lokaci Kalu ya yi masa tayin dawowa kan aiki inda muƙamin gwamnatin bai masa ba ko kuma bayan sun gama mulki na tsawon shekaru 8. Sabon gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, ya soke naɗin manyan sakatarori guda 23 da manyan daraktoci 15 da gwamnati da ya gada ta Aminu Waziri Tambuwal ta yi. Gwamnan, wanda ya fara aiki a ranar Talata, ya kuma dakatar da masu riƙe da sarautun gargajiya 14 da gwamnatin Tambuwal ya naɗa a jihar.
Masu riƙe da sarautun gargajiya sun haɗa da dagatai 13 da kuma magajin garin Sokoto Alhaji Sama'ila Abdulkadir Mujeli. Dagatan sun haɗa da Alhaji Aliyu Abubakar na uku Ciroman Sokoto da dagacin Sokoto ta Arewa Alhaji Buhari Dahiru Tambuwal, Sarkin Tambuwal Alhaji Ibrahim Dasuki Muhammad Maccido Barayan Zaki, dagacin Sokoto ta Kudu. Sauran su ne Alhaji Ibrahim Bello Ɗan Sarki Mafaran Tangaza, Alhaji Bello Sani Tsoronkawa, Sarkin Yamman Torankawa. Ba a bayyana dalilin dakatar da su ba, amma wani mamba a kwamitin miƙa mulki wanda ya nemi sakaya sunan shi ya bayar dalilin dakatar da su yana da nasaba da rawar da suka taka a lokacin zaɓen da ya gabata. Kakakin gwamnan jihar Abubakar Bawa, a yayin da yake ganawa da manema labarai a gidan gwamnatin jihar, ya bayyana cewa za a sake duba kan naɗin da aka yi musu nan ba da daɗewa ba domin ɗaukar matakin da ya dace. Masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku a madadin Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da ta sada ni da ku Amina T Yusuf, tare da taimakon 'yan uwa abokanan aiki. Ni da na karanto Amina ta Mamar Square nake cewa mu kasance lafiya.